Sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Ya Rabbi, ka buɗe kunya, ƙara zuba mini sirrikan nan. Na san shi farin ciki na, mariskata na biyo daren nan. Ina roƙonka Allah ka riskar min mai kyan adan nan. Na wadata da so da ƙauna ta manzo mai kyawun halittoci.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Mai tsantsar kwarjini da haiba, mai kau da fushi da gaba, mai tarwatsa kafirai da gunki, mai surhuta masu gaba. Azimul kulki, ka wuce duk wani mai jin kansa babba, kai ne a gabansu sun kasa ganewa, kai ne da tutoci. Sarki a gare shi kai ta ninka mai sau adadin da ba ƙirga. Darajar ka karimu ta wuce lissafi, wane gwanin ƙirga. Ilimi ma ya kasa ya bari, balle kalmai jiran girga. A kauce duk aja baya ga mai naɗa rawanin sarautoci.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Ka taka lafiya ya tajallin Allah mai ganin ɓuya. Kai ne shugaba a yanzu har ranar mashar kai ake duba. Sai balma iraci, kai shirin Allah ne ba yau batun baya. Kowa ya biyo ta hanyar ka bai taɓewa, mai cikar 'yanci. Dan kai Allah ya saukar da Ƙur'ani, ya zube halittoci, ya sauke ɗaukaka da mulki domin kai mai karamci. Masani daga inda za mu taka da sanin manzan aminci, mu bar kowa da komai mu wanzu cikin ƙaunarsa mai tsarki.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Buwayar asalin mukamin kai na daɗa san tunani, na tsaya sai na shiru, ilimi na na daɗa firgita ni. Rayuwa ko yaushe dan tunanin wane kai addinani, sai dai ayyo shiru a saurari zuwan ranar sarautoci. Kai ne ƙarshen mukami, mai karɓo saƙo a sammai, mai kai saƙo a ƙasai, mu da sirka zarcewa komai. Allahu ya baka komai tun kafin bayanar da komai, ba wanda ya gane komai gare ka kawai sai ai ta baitoci.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
A kullum in na zauna tunani na na gano cikar girma, ina begen ka zuciyata da idona duk suna girma. Na kasa sanin kalaman da zan furta na ganin ka mai kima, in ƙara nutso a kogin yabonka da ƙauna babu sassauci. Ina fata a ce wutar soyayyar ka ta tarta kirjina, ina burin a ce ma na zauce kanka aya masoyina. Ina ma rayuwa kar ta dage har na mace a barcina, na sadu da asalin kusancin ka masoyi na ita baitoci.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Idan zantar da kai wai me zan zauna ya adan zuci, ingantar ruhina kar da nai sakaci na tsaya fakon zuci. Ba na so in tsaya tunani, na fi so mutuwa ta riske ni, in ganga gani na haske da zai wanke mini raunukan zuci. Da zarar na mace ma'aiki kai min sutura ka karɓe ni, ka bar musu duk jikin ka ɗau ruhin, na san babu ƙaulami. Ka bar na a gefen ka mai tsarki, in na ɗago ka dube ni, ka ce mun ka amince da ni har faɗi ya bugun zuci.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwa ta, san kai sani na tsara waƙe na.
Ya da ka saita komai gare ni, ka sani ciki a alfarma. Ya mani mai batulu mai gwarzaye su Aliyu mai kima. Ya masoyin kaulayi gausu in yas barhama mai faɗin himma. Bai nana matsayin da zan dinga ganin.
Ganin zatin ka ‘yantacce. Sai wacce ta yau yabanka ya ɗa Hanafisa ce da rauni, sai ta min lafuza na ka ƙara kusanci addinani. Ka yafe min ka sa a min shaidar soyayyar ka mai kamshi, raina na baka har ayyuka na ya mabubi dube ni.
Ya sirrin so da ƙauna, annabi kai ne garkuwata, san kai sani na tsara waƙe na.
Assalamu alaika ya bashirin wa nazirin ya ahido. Assalamu alaika ya aminin lada ya hamido. Assalamu alaika ya katimul anbiya ya nabiyun. Fidaka abi wa ummi rasulillahi fidaka mulana.
Ya sirrin so da ƙauna.